Assalamu alaikum. Ya kai ɗan uwana matashi ɗan Najeriya kuma wanda yake amfani da kafar sada zumunta. Kake amfani da smartphone ko smart devices, kama daga kan waya zuwa kan kwamfuta zuwa kan tab da dai sauran duk wani abu da yake da access da internet da kuma social medias. Ina mai baka shawara akan cewa wannan 'yan siyasar da kake tallatawa ba zai haifa maka ɗa mai ido ba, ko in ce ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Na farko dai, duk wanda yake ƙasar nan tamu ya san cewa mutanen nan, 'yan siyasan nan, ba su ba mu ilimi ba, ba su ba mu lafiya ba, ba su ba mu tsaro ba, babu ruwan sha, babu wutar lantarki, babu tituna na zirga-zirga, babu duk wasu infrastructure wanda zai baka dama ka ji daɗin rayuwarka a matsayinka na ɗan adam, wanda sauran ƙasashe suke da shi, mu nan muka rasa. To mutanen da ba su yi ma wannan ba, me na ɓata lokacinka da wayarka da datarka ka dinga tallata manufofinsu, wanda kuma ƙarya ce, ka sani na sani. Ya kamata mu yi amfani da wannan damar da muke da ita, da wannan makamin da muke da shi, wato wayar hannu da social networks. Ka yi amfani da ita, kai ma ka gina kanka, ka gina rayuwarka. Ka tuna cewa kai ma fa ɗa ne, kamar yadda suke 'ya'ya aka haife su, kai ma haka aka haife ka. Yanda suke 'yan Najeriya, kai ma ɗan Najeriya ne. Yanda suka tsaya takara suka ci, kai ma za ka iya tsayawa. Inda za a bincika, wataƙila kai ka fi su daraja, ka fi su mutunci, ka fi su ilimi, ka fi su hankali, ka fi su asali. Yanzu idan ka ɗauko duk 'yan siyasan nan, ka ɗauko mutum kafin lokacin ya ci zaɓe da kuma yanzu bayan ya ci zaɓe, ya rayuwarsa take, ya rayuwar 'ya'yansa take. Abin da za ka yi comparing kenan. Kai sai ka duba ya rayuwarka take, ya rayuwar 'ya'yanka, me makomarka a wannan ƙasar. To ina mai baka shawara, ka yi amfani da wannan social media ɗin, ka tallata business ɗin da kake da shi. Social media tana da matuƙar power, tana da matuƙar ƙarfi, tana canza dukkanin abin da kake tunanin ba zai canza ba. Sannan tana iya samar ma da dukkanin abin da kake tunanin ba ka samu ba. Ka yi ƙoƙari wurin bunƙasa kasuwancinka, ka yi ƙoƙari wurin bunƙasa rayuwarka, ka yi ƙoƙari wurin neman lahirarka. Social media ba wurin da mu zo mu dinga shashanci ba ne. Social media ba wurin da za mu zo mu dinga yin abin da bai kamata ba ne. Social media aba ce wadda idan muka yi amfani da ita, wallahi za mu samu alheri duniya da lahira. Mutane sun sai da kayayyaki, sun zama miliyoniyoyi, sun zama manyan masu kuɗi da social media. Kafin zuwan social media, abubuwa sukan yi wahala. Hatta marketing ɗin nan yana yi mana wahala. Hatta talla yana maka wahala. Amma yanzu a minti ɗaya za ka iya karaɗe duniya, su san ka, su san me kake siyarwa, su zo kuma su saya kuma ka samu abin da kake so. Mutane suna tunanin wai sai ina da jari zan fara kasuwanci. Ba lallai sai da jari ba. A yanzu akwai marketing da ake yi wanda kala kala za ka tallata kayan da ma ba naka ba ne ba. Ka je ka zauna da mutanen nan. Ina da kafar sada zumunta, ina da network, akwai engagement account ɗina. Zan tallata muku kayanku, ku bani percentage ɗina. Haka su kansu 'yan siyasan nan, in kana da wayo da dabara, ba za ka tallata su a kyauta ba. Suna tsotsar jininka ne su gina kansu. Ku yi jinga da su, su biya ka ka tallata manufofinsu. Amma ka sani duk abin da za ka tallata na ɗan siyasa, kar ka kuskura ka yi ƙarya. A wurin tallata mutanen nan, babban abin da za ka rasa shi ne na farko, sai za ka iya zama maƙaryaci. Za ka yi gaba da ɗan uwanka. Sannan za ka faɗa abin da ba shi ke nan ba a kan wani, ko ka yi mashi ƙage ko ƙazafi ko wani abu makamancin haka. Inda 'yan uwana matasa za su gane da wannan social media ɗin, za ku iya canza gwamnati. Za ku iya mobilizing mutane. Ku zaɓi nagartattun 'yan siyasa wanda ya kamata a zaɓe su, su jagoranci ƙasar nan da jihohinku. Amma sai muka tsaya, wannan yayi can, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Ya kamata mu tsaya mu natsu.
Najeriya ƙasanmu ce. Duk inda muka je dole ƙasanmu za mu dawo, da ita muke alfahari. Idan ta gyaru, mu za mu ji daɗi. Haka idan ta lalace, mu ne za mu wahala. Don me yasa ba za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ba? A matsayinmu masu jini a jika, a matsayinmu da muke da makami mai ƙarfi wanda za mu iya canza gwamnati, mu kawo gwamnatin da za ta samar mana abubuwan more rayuwa wanda dukkanin sauran ƙasashe wanda ba su kai mu ba suke da shi. Ina mai ba mu shawara, mu tsaya mu nutsu, mu san ina yake mana ciwo. Allah ya baka ƙwaƙwalwa, ya baka ilimi, ya baka hankali, ya rage naka ka yi amfani da shi ta inda ya dace. Walau ta hanya mai kyau ko kuma ta hanya mara kyau. Wanda rayuwarka ita ce abar alfaharinka. Allah ya sa mu dace.